Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci wani taron majalisar ministoci. Baro Arzika na ɗauke da fassarar taron majalisar ministocin kamar haka.
Da farko, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayoyin doka guda 12 da suka kayyade tsarin ma'aikatan ministoci 12. A fuskar ofishin ministan shari'a da kare hakkin ɗan adam, taron ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai ba da damar kafa wasu ma'aikatan jami'an da ke taimaka ma mashara'antu da ake kira huissier de justice a turance, domin ba mashara'antun damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Daga nan taron ministocin ya sa hannu akan wasu ƙudurorin naɗe-naɗen wasu mayya-mayyan magabata na gwamnati a mukamai daban-daban. A ƙarshe taron ya saurari jawaban wasu mambobin gwamnatin. Ta haka ne da farko aka saurari jawabin ministan matasa, raya al'adu da wasannin motsa jiki, Colonel Major Abdurrahman Amadu, wanda ya yi ma 'yan uwansa ministoci bayani akan shirye-shiryen da ma'aikatarsa ke yi na kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 44 da za a yi shekarar bana a Agadas daga ranar 22 zuwa ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Daga nan sai aka saurari jawabin ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman, inda ya yi bayani akan halin da damunar bana ke ciki. Ministan ya ce ya zuwa ranar 31 ga watan Agustan da ya gabata, a fannin noma za a iya cewa an samu ruwa sosai da sosai damunar ta bana. An ci hatsi a garuruwa da dama na jihohin Doso, Maradi, Tilaberi da Zandayar. Abin da ya shafi wake da gyada, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ce su ma sun kosa a cikin jihohin Maradi da Zandayar, sai dai an gano kwari masu bata kayan noma sun yi ɓanna a wurare da dama, ko da yake gwamnatin ta ɗau matakan gaggawa da suka ba da damar sa magani a fiye da kashi 86 cikin 100 na gonaki ko filayen da kwarin suka yi ɓanna a ciki. Sannan an samu fari na kimanin kwanaki 20 a cikin wasu yankuna na jihohin Difa, Doso, Maradi, Tilaberi da Zandayar. Ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin ƙwarya ya jawo ambaliya a cikin wasu garuruwa na jihohin Difa, Tawa, Tilaberi da kuma Zandayar, inda ba shakka za a samu cikas ga sakamakon cimaka. Ta fannin kiwo, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ce akwai ciyawa, ko da yake akwai fargaba a cikin wasu yankuna kamar jihar Diffa baki ɗayanta da gundumar Ingal a cikin jihar Agades da gundumar Bermo a cikin jihar Maradi, gundumar Tiliya a cikin jihar Tawa da kuma gundumomin Bankilare, Abala da Filingué cikin jihar Tilaberi. Game da abin da ya shafi ƙoshin lafiyar dabbobin, ministan ya ce alhamdulillahi, ko da yake akwai wasu wurare inda aka gano dabbobin na fama da wasu 'yan cututtuka, amma gwamnatin ta bayyana cewa ta ɗau matakai domin shawo kan ire-iren waɗannan cututtukan da ke damun dabbobin. Game da yanayin damunar ta bana, ministan noman da kiwo ya ce gwamnatin ta fito da tsare-tsare masu yawa, musamman gudanar da ayyukan noman rani don bunƙasa samar da cimaka a cikin ƙasa. A ƙarshe an saurari jawabin ministan ilimi mai zurfi Profesor Muhammadu Saidu game da wata kwangila ta ɗauko hayan motoci bis-bis da ma'aikatarsa za ta ba da. A jimirce motoci bis-bis 200 ne ma'aikatan ministan ilimin mai zurfi ke buƙata domin yin jigilar ɗalibai zuwa da zauwa a cikin maye-mayen garuruwa cibiyoyin jihohin ƙasar nan. Kamfanin Al'izza Transport ne aka ba kwangilar ya zuwa yanzu.
Ɗaruruwan magoya bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a sahun gaba ƙungiyar nan mai fafutuka da ake ce da ita M Swasande suka shirya wata babbar sabga da ta haɗa shahararrun makaɗa da mawaƙa na Nijar. Daga ciki gayyacecce na musamman wani babban mawaƙi ne Eli Kamano na ƙasar Gine. Kanal Ibro Ahmadu Basharu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun zo nan gadon mu muku gaisuwa shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da duka sauran mambar na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Wannan gaisuwa da muka kawo muku Don mu ƙara ƙarfafa muku godiyanmu bisan duka abin da kuke nan gayi tun ranar 26 ga watan Julai wannan da wanga harkoki na suka samu, wanda maharinsu babban abin da muke nema gare shi shine Nijar ta zam ba ta bisan wahalar wani da ya hito da wani waje ya zo ya ɗauki arzikinmu. Son muka yi a gaba arzikinmu ya zam na Nijar ne, arzikin Nijar ya zam na Nijar ba na wani ba. Don saboda tun 1960 duk incin ƙasar da aka cewa an samu, incin ƙasa wannan ba mu shine an kai. Amma yanzu son muka mu amso incin ƙasarmu da kanmu. Wannan incin ƙasar da za mu amsuwa da kanmu shine duk arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar ya zam Nijar ke hiddo shi, Nijar ka unhwani da shi ba wani ba. Kuma wannan ba mu iya yin shi sai waɗanga da annan da sun ka haddabe mu sun tai sun bar mana ƙasarmu, su ne nasaru na horon shi. Dan ba nasaru guda kaɗai da kwai ba, akwai nasaru da yawa, amma nasaru na horon shi su ne suka addabe mu, su ne suka hana muna jin daɗi, su ne muka ce su hita su bar mu ƙasarmu. Ina tabbatar muku radda aka ce sun hita da cikin ƙasarmu sun koma wajen su ko sun tai inda suka so. Sun bar muna ƙasarmu da bakin ran nan mun san da mun sami independence mu. Kuma insha Allah ta za su idan ba ƙasar su bace. Ƙasa tamu ce kuma tamu ce muka yi abin da mun ga dama da ita. Da mutane sun bar su sun yi abin da suka ga dama, yanzu babu wanda zai yi wani abu da ƙasarmu in ba mu ba. Kokowar da muka yi, kokowar da kuka yi, dan ku ne ke kokowa, mu mun ka ce su ta yi, amma ku ke kokowa. Ba ku bar wannan kokowa sai da aka ce babu mutanen horon shi, sojin horon shi ko guda cikin ƙasar ga. Radda za su taya muna komowa mu muku babbar gaisuwa, babbar godiya, mu gaya muku kowa cikin Nijar ya ji daɗi, kuma yannan mu da mun ka ce muku ku kama muna, mu hidda su da ƙasar ga, mu zaka mu gwada muku mun ji daɗi, kun yi abin da muka so. Allah ya kama muna mu duka. Muna fatan ku riƙe wagga mobilisation da kuka yi har da aka ce sun taya su, parce suna nan suna neman duk yadda za su yi su gama mu da mu da ku ko su gama mu tsakaninmu, da ku yarda da wannan. Da ku yarda da duka wannan abin, ku bari har da sun ka tai, in suka tai abin da za mu yi mun yi shi tsakaninmu. Ina ƙara maida muku gaisuwa da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya aiko mu mu gaida ku. Muna ƙara maimaita muku wannan gaisuwa, kuma ya aiko mu radda aka ce horanse mutanen horan sun taya su, ran nan ya aiko mu mu ƙare muku gaisuwa, kuma duka mambarkin konsai suna zawa su yi muku gaisuwa bisan ƙoƙarin da kun kai.
Wani kwamiti da ke fafutukar ganin haɗin kan 'yan ƙasa wanda ake ce da shi Niger Ini ya kira wani taron manema labarai wanda a ciki ya fitar da sanarwa wanda ya ja hankalin 'yan ƙasar Nijar da cewa babu gudu babu ja da baya har sai sun ga ƙasar Nijar ta zamana lahiya ba tare da wa'yansu ƙasashe sun yi musu katsalandan ba. Ga dai yadda sanarwar take.
Mun huto ne saboda mu ma wanda suke sa su kawo mun lalace a cikin kasanmu, su bata mun tsarinmu, kuma su bata mun incin kanmu. Yau mun hadu duk Nijar. Za mu ba da sako tukunan wajen mutane, shugabannin kasa kamar Emmanuel Macron, Talon da Tinubu da Alassane Ouattara, da su yi hankali, su yi hattara. Hausawa su ce cewa Ka san wurin da za ka saka kafarka. Tun abun da su nan gajawa, suna nan gajawa ma kansu ne, ba ma Nijar ba. Tun da tura wannan aniyar su ba aniyan ƙwarai ne. Paske suna so su gama mu ne, paske ba su samu a yau, a zaman yanzu zan ga muku wani abu, ba su da wurin shiga. Suna so su gama mu ne mu hada sai su samu wurin shiga. In Allah da ba su samu wannan. Duk wanda suke nan ga wannan jan kai nan wurin mu, muna kira da ƴan uwanmu na Cote d'Ivoire, ƴan uwanmu na Benin, ƴan uwanmu na Senegal, da Nigeria. Mun gode Allah, sun san duk abin da suke nan ga faruwa. Ba wani ne ya huto da an ka bata mishi kwalluwa, da an ka nuna musu abin da ba a bashi, zai sa tashi hankali Afirka. Daga yau Afirka ya samu kanshi, daga yau Faransa mun bar aiki da su, in Allah ya yarda sai su bar mu kasan mu. Yau muna kira daga kowa da kowa, in Allah ya yarda, ƙungiyar da wani ba su samu dama su zo wajen federation mu, muna kira da kowa mu zo mu hadu. Kokowan ga ba na kokowan politiki ne ba, ba kokowa na kowa ne, kokowa na 'yan kasa ne.
'Yan asalin ƙasar Nijar mazauna ƙasar Ingila suna ta ƙoƙari domin kuwa suna aiko da ɗan abun masarufi na gudunmuwa domin yi wa matasa da ke zaman dirshin a can harabar shatale-tale ko mu ce ramfon Eskadiri a musu abinci isasshe saboda irin gwagwarmayar da suke. Ga dai yadda sanarwar da aka fitar take.
'Yan Nijar masu kishin Nijar waɗanda ke zamne a ƙasar Ingila, waɗanda suka yi wata ƙungiya wadda ake ce mata Darn UK. Wannan ƙungiya na 'yan Nijar masu kishin Nijar suka yi tallafi tsakaninsu, kowa ya ba da gudunmawa na dukiyar da yake iya badawa. Aka turo kuɗi a nan aka ba wata 'yan Nijar ta ringa abinci a kowane dare, a ringa ba ma ku matasa al'umma waɗanda kun gwadi kuna son ƙasarku, kun zo nan har da asuba kuna kwana nan domin ku ga sojojin Faransa sun bar ƙasarmu, suka ce a ringa baku wannan abincin. Ba sadaka ba ne, taimako ne tsakanin 'yan ƙasa. Kenan a bambanta. Sannan bancin wannan, ita ƙungiyar wannan na Darn UK, ran 19 ga watan Januwari na shekara 2022 sun yi wani zaman gangami wanda ake ce ma sit-in a bakin jakadar ƙasar Faransa da ke Ingila, domin su yi tir da Allah wade da 'yan uwanmu 'yan Nijar da sojojin Faransa suka kashe a Tera. Sanadiyar wannan suka ƙara yin wani sit-in kuma 10 ga watan Utu wanda ya wuce, domin su yi tir da Allah wade da sojojin Faransa da ke Niger. Amma ta'addanci bai ƙare ba, 'yan ƙunan bakin wake suna ci gaba da kashe 'yan ƙasanmu da sojojinmu. To sanadiyar wannan ne su wannan ƙungiyar suka ce suna tare da mu, ba su ƙasar Nijar, amma mu da ke a gida suna tare da mu saboda suna kawo gudunmawansu domin a kama, saboda 'yan Nijar a yau ba mu son a raba kanu, so muke a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya har ran da 'yan jajayen kunnen ga suka bar muna ƙasanmu, a lokacin sai mu zo mu zamna tsakaninmu mu tattauna bisa yanda ƙasar Nijar za ta bunƙasa.
Daga nasu waje, mata masu sarrafe-sarrafen cimaka su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun shirya wani abinci mai mahimmanci a daren jiya, inda suka rarrabawa wato wa'annan matasa masu zaman dirshin a ramfon tale-tale na Eskadiri, inda suka nuna musu kuma goyon baya 100%. Wannan na daga cikin goyon bayan da suke wa Majalisar Ceton Ƙasa na CNSP. Hajiya Hadiza Kubra, wadda take da kamfanin Komi Local, ita ce ta fassara mana sanarwar tasu kamar haka.
Mun zo mu ba su taimako dumon na abinci. Abincin ga ba duka ba irin sauran abinci ba ne. Mu abincin da muka kawo abinci ne na musamman namu na gargajiya. Abincinmu ne na gida wanda mutane suke mancewa da shi, musamman yanzu a lokacin ga da ya zamanto lokaci ne wanda Ke neman yaƙi da ƙasanmu har ya kai aka ɗauki wasu aka sa ƙasanmu takunkumi na hana shigowa da abinci daga wata ƙasa, kuma abinci wanda muke unhwani da shi da gaugawa, wanda muke yawan unhwani da shi. To sai muka yi lissafi muka gani mu a ƙasanmu muna da komi. Muna da wake, muna da dawa, muna da hatsi, muna da shinkawa. Duka wanga abinci ne wanda kuma suke shigowa daga wata ƙasa gare mu. Ta fannin sauran kayayyaki ba abin da ba mu da shi. Muna da madara, ɗanyen madara na shanu, duka muna da su. To sai zaman to kuma wai ga wanga takunkumi da aka samu sai ya sa mutane suke ta shiga cikin matsala. To mu mun zo ne mu waye ma mutane kai. Na farko dai mu kwatanta musu bai kamata ba mu shiga cikin matsala, saboda ya kamata abin da muke shifkawa namu da kanmu na gida ya kamata mu dinga unhwani da shi. Inda tun can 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 baya muna unhwani da abin da muke muna cin abin da muke nomawa da kanmu, muna unhwani da abin da muke nomawa da kanmu, da ba mu samun matsala. Ko da an rihe wata frontier, abincin mu ya ishe mu mu yi unhwani da shi. Kun gani ko kenan wanga tunatarwa ne na jama'a su zo a komo da cin abincinmu na gargajiya, a komo da unhwani da abincinmu da muke nan muna yi na ƙasa.
A ɗaya sharin kuwa, haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata masu fafutuka, ko mu ce masu gwagwarmayar ganin ci gaban ƙasar Nijar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa, wanda ake ce da su Les Femmes Battantes a turanci. A yau sun kira wani taron gangami inda suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan tawaga, ko mu ce shugabar wannan ƙungiya, cewa da Madan Hassan Hajiya Rahinatu. Ga dai ɗan takaitaccen rahoton da na haɗa a kai. Bayan Fatiya, sai haɗin gwiwar mata masu gwagwarmaya cewa da Les Femmes Battantes a turanci da suka hada da jaruman matan Nijar na ƙasar Mali, na ƙasar Burkina Faso da ma matan ƙasar Gini da ke zaune a nan birnin Yamai na ƙasar Nijar. A cikin annashuwa ne matan suka yi nuna goyon bayan su 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Mata masu gwagwarmayar cewa da Les Femmes Battantes sun yi tir da Allah wade game da wa'yansu ga manyan ƙasashe na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na yamma cewa da CEDEAO da suke katsalandan a cikin lamuran ƙasar Nijar. In ji manyan mata masu fafutukar zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. A jawabinta a cikin wannan sanarwa, Malama Rahinatu, wadda take ita ce shugabar wannan ƙungiya ta mata masu gwagwarmaya cewa da Les Femmes Battantes a turanci, ta faɗi cewa babu gudu babu ja da baya sai sun ga tahiyar sojojin ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar. Sannan sun ƙara da cewa suna jan hankalin matan Nijar da abokanin hulɗa baki ɗaya da mu tashi tsaye tsayin daka mu kori waɗannan sojojin turawan ƙasar Faransa kwata-kwata daga ƙasar Nijar. Suka ce jinjina zuwa gare ku Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. An cashe a wannan sabga da makaɗan zamani da na gargajiya, a sahun gaba Sani Mai Goshi. A nasu ɓangare, kamfanonin hajji da umara su ma ba a bar su a baya ba, domin kwa sun shirya wani zama na musamman domin yin addu'o'i da fatiya ta alheri da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar, inda suka yi amfani da wannan dama kuma suka yi sanarwar goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Mu chef d'agence na Niger kaf rankata kaf mu gaba ɗaya. E mun ka ce bu mu yarda ba da wannan takunkumi da aka sa mana, kuma mun yi mun tir da shi wannan takunkumi. Muna kawo goyon bayanmu da wannan sojoji na Nijar CNSP da suka ɗauki wannan mulki na ƙasa. Muna kawo goyon bayanmu 100% ga su wannan jami'an sojoji. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da suka samu kuzari na hutawa dare da rana neman ceton Niger, neman nuna Niger ta canza ba ta da bace wanda aka sani. Suna goyon bayan wa'annan mutane wanda suka kawo wannan juyin mulki, kuma abin da 'yan ƙasa ne suke so gaba ɗayansu, shi yasa dare da rana ake hutawa ana wannan kokowa gwagwarmaya ta a riƙe incin nan namu na ƙasa.
Muna kawo goyon baya matuƙa ga ƙasashe abokanmu, 'yan uwanmu, kamar Mali, kamar Burkina, kamar Guinea, kamar Algeria, da suka dage akan ma ana musu komi, amma suka kama mana goyon baya. Wannan kuma muna tare da su, muna jinjina musu. Kuma zancen abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya shine koho. Muna kira da babban murya ga shilgaban gwamnati na wannan ƙasa, shilgaban sojoji na wannan ƙasa CNSP, shine Abdurrahman Tchiani, ya yi ƙoƙari cikin gaugawa tun dare bai wa kwamsar na koho ba, a san yadda aka yi da shi, a hudda mana shi daga wannan guri.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
To masu kallonmu da sauraron mu, kamar yadda kuka